Insha Allah a wannan rana ta Talata, rana 25 ga Ramadan, hijira ta 1443, wanda yake daidai da 26 ga watan April 2022, a tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke sharar Turba. Yau insha Allah za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratu Ali Imran: wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم.
Cikin Ali Imran akwai Maryamu alaiha salamu, walidatu Isa, kuma ya so ya ki zaɓar wanda bai so ya zaɓa ba. To Allah ta'ala da mashi'arsa ya zaɓi Maryamu. Wa tahharaki, Allah ta'ala kuma ya tsarkake ki daga wasu cututtuka, ala nisa'il alami. Allah ta'ala kuma ya zaɓe ki. Wannan shine istifa'i na farko. Wancan na farkon, ya Maryamu inna Allah astafaki, kaga wannan al-istifa'ul awwal yarji'u ila sifatil hamida wal af'ali. Dan kaga mutum yana aikata aiki na daidai bai karkace ba, to ba karfinsa ba ne, ba wayansa ba ne, da dabararsa da kuma wani experience da yake da shi. Allah ta shi yake ba shi mawafaka da dacewa, sai kaga mutum yana aikata daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullun muyassarun lima khuliqa la. Kowa zaka ga an yassare masa yana aikata abin da aka halicce shi don wannan. Idan an halicci mutum, Allah ta'ala ya hukunta kaddararsa zai sha wahala a lahira, sai kaga an sauƙaƙe masa yin aiki irin na shan wahala. Idan Allah ta'ala ya kaddara wa mutum zai sami ni'ima da dacewa a gobe alkiyama, sai kaga Allah ta'ala ya huwace masa, ya sauƙaƙe masa ayyuka waɗanda Allah ta'ala ya tabbatar da alkawari ga irin masu wannan ayyukan na za su shiga gida na ni'ima a gobe alkiyama. Shine fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Sai kaga an sauƙaƙe masa, baya jin nauyin aikata abin da zai sadar da shi zuwa sauƙi. To kaga istifa'i na farko an zaɓar da ita, an zaɓe ta ne sai ta kasance tana da wasu sufofi na madalla, tana aikata wasu ayyuka na daidai. Sannan kuma nan zancen wasfafaki ala nisa'il alamin shine al-istifa'u thani, yarji'u, shi kuma yana komawa zuwa me? Zuwa tafdiliha, fifita ta ala sa'ir nisa'il alamin, a bisa sauran matan talikai, imma ala alami zamaniha, imma dai ala alami zamaniha, a bisa duniyar zamaninta na lokacin, au mutlaqan, ko kuma saki ba kaidi. Wa in sharakaha afradun minan nisa, ko da ku akwai waɗansu mata waɗanda suke ɗaiɗaiku, su ma sun yi mushaka da Maryam a cikin wannan zaɓin, fi zalika, cikin wannan zaɓin, Khadija wa Aisha wa Fatima, lam yunafi al-istifa'a, hakan baya kore wal istifa'a al-madhkur wanda aka ambata. Falamma akhbarat al-mala'ika, sanda mala'iku suka bata wannan labarin, bisdifa'illahi iyaha, da zaɓin da Allah ta'ala ya yi mata, wa tatahiriha, da kuma tsarkakar da ya yi mata, kana fi hada, wannan a cikinsa akwai minan ni'matul azima, wata ni'ima mai girma, wal minha, da kuma wata baiwa aljasima mai kauri, ma yujibu laha alkiyama, Da zai wajabta mata ta tsayu bi shukriha, ta gode wa wannan zaɓin da Allah ta'ala ya yi mata da fifiko da ya bata. To wannan fali hada, saboda haka ne qalat la malaika, sai mala'iku suka ce: ya Maryamu qunuti li rabbiki, ke Maryam, sakamakon wannan zaɓin da aka yi miki, ki yi alqanut ga ubangijinki. Menene alqanut? Shine dawamu ta'a, ta dawwama ta ne wa Allah ta'ala ta'a, fi khudu'in wa khushu'in, cikin kankan da kai da tsoron Allah. Wasjudi warka'i marqi, dukki wa'annan ayyuka godiya ga Allah ta'ala, ki dinga yin sallah. To amma a cikin sallah sai aka keɓance sajada da ruku'u saboda me? Li fadlihima, saboda falalarsu, wa dalalatihima, da kuma nuni da suke ala ghayatil khudu, a bisa wato tsagwaron kankan da kai lillahi ga Allah ta'ala. Fa fa'alat Maryamu ma umirat bihi, sai Maryamu ta aikata wannan abin da aka umarce ta da shi na ta dawwama ta ne wa Allah ta'ala bauta da da'a, sannan kuma ta yi sallah yayin da aka ambaci sajada da kuma ruku'u tare da masu ruku'u. Sai ta aikata wannan aikin shukuran lillahi ta'ala wa ta'atan, dan ta godiya ga Allah da kuma da'a. To kamar yadda muka sani, nasi sunna al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda shi da kuma wasu jama'a na suke cewa ita Maryama, Maryam babar Isa alayhi salam, khairu nisa'il alamina, khairu nisa'il alamina Maryamu binti Imran, wa khairu nisa'iha Maryamu binti Imran, wa khairu nisa'iha Khadijatu binti Khuwailid. Sannan suka ce wa fadalu Aisha, wato a zamaninta Maryam yar Imrana ita ce mafi alkhairin matan zamaninta. Sannan suka ce ita ko Aisha falalarta akan sauran mata kaman falalar wani abinci ne da ake cewa atharit. Wannan abincin ana yin sa da dambun nama. Wannan fifikon wannan abin a samu masu kamala cikin waɗannan ayyukan ba sai yan kaɗan. Yan kaɗan ɗin akwai Asiya matar Fir'auna. Wannan Asiya matar ai kaga ta barranta daga Fir'auna, sannan kuma wacce take matar Imrana. To kaga wannan ita ma ta kiyaye tsiraicinta. Fa nafakhna fihi min ruhina saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi, ta gazgata kalmomin Allah, ta gazgata littattafan Allah. Wa kanat, Maryama ta kasance min alqanitina, daga masu dawwama kan da'a ma Allah ta'ala, shine alqanut. Wani lokacin kuma kalmar quti ana nufin wato a dogon ta tsayuwa a sallah. Idan aka tsaya sallah kar a yi gajerun surori, musamman kiyamar laili. An yi Fatiha kamar yadda manzon Allah ya bayan ya yi Fatiha ya karanta Suratul Baqara. Abdullahi bin Mas'ud ya ɗauka in ya kai aya 100 zai tsaya. Manzon Allah bai tsaya ya ruku'u ba, ya wuce sai da ya kai ƙarshen Suratul Baqara. Ibn Mas'ud ya ce to duk yadda aka in ya kai ƙarshen zai yi ruku'u, bai ba, ya buɗe Suratul Nisa sai da ya kai ƙarshen ta bai ruku'u ba, ya buɗe Suratul Ali Imran sai da ya kai ƙarshen ta ya ruku'u. Kaga izu 10.5 a tsayuwa ɗaya. To irin wannan tsayuwar, doguwar tsayuwa, akan kira ta alqanut fi salatul layl. Amma idan aka ce alqanutu mutlaqan, ana nufin da wani suna da'awar cewa mabiya Isa ne, sun guluwi wanda Allah ya hana su. Allah ya hana su. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq, innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah wa kalimatu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Kar ku ce ɗayan uku ne, Allah ya hana. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, wanda suka ce shine Masihu dan Maryam sun kafarta. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, sun kafarta duka. To Isa dan Maryam shi kansa sanda aka haife shi ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, kaga yayi sallah. Sannan Musa alaihi salam an ce musu waja'alu buyutakum qibla, ku sanya gidajen ku qibla. Musa alaihi salam yayi sallah. Ibrahim alaihi salam ya ce sanda yake addu'a ya ce da A matsayin musulmai, wa idh yarfa'u Ibrahim qawa'ida min albayti, sanda suka assasa ginin Ka'aba, wa Isma'ilu, shi da ɗansa, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Suka ce rabbana waj'alna muslimaini, kaga musulmai ne, laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak, kaga musulmai ne. Yace a cikin surar da ya inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana, kaga akwai liyuqimus salata, dan su sai da sallah, waj'al afidatan minan nas tahwi ilayhim. To kaga wannan duka yana gwada sun yi sallah. To kaga Maryamu ma kafin Isa alaihi salam ta haife shi ta yi sallah. Gashi nan, wasjudi warka'i ma'ar raki'in, ki yi ruku'u tare da masu yin ruku'u a cikin Baitul Maqdis, ma'ana ki yi sallah tare da masu yin sallah a cikin wannan Baitul Maqdis din. Wannan kuma za ta yi shi ne shukuran lillah. To wayannan Asiya imratu Fir'aun, Maryamu bintu Imran, Khadijatu bintu Khuwailid, Fatimatu bintu Muhammad, wayannan dukkaninsu sun tabbata cewa sun cika, cikakku ne, sun samu kamala a cikin wannan mata, a cikin jinsin mata. Amma a cikin jinsin mata wayanda suka samu kamala masu yawa ne, shine kamula minar rijal, ko kuma kamula minar rijali kathirun walam yakmul minan nisa ila Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai lissafo waɗannan, kaga sun samu kamala, sun samu wata daraja da kima. Ita dai Fatima ita ce sayyidatu nisa'il janna. Fatima ita ce shugaban matan aljanna. Hassan da Husaini ‘ya'yanta su ne kuma shugaban matasan aljanna. Khadija kuwa daga cikin kamalarta, Jibrilu alaihi salam ya sauko nan ƙasa, ya zo gun ma'aikin Allah, ya ce wa ma'aikin Allah, ka je ka faɗa wa Khadija Allah ne ya aiko ni musamman in zo in ce Allah yana gaishe ta. Ba Jibrilun ba, Allahu yuqri'u alayki salama, a zo a ce Allah ya nemi ki sallama. To sai ta yi murmushi ta ce to wa huwa salamu, shi kuma shine assalamu ɗin ma. Kaga wannan cikar kamalar ta kenan. Amma Aisha radiyallahu anha, Jibrilu ne ita kuma ya zo ya mata sallama. To kaga wannan yana gwada maka falalar Khadija akan wa? Akan Aisha radiyallahu anha. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa, ya ce ita wannan falalar Aisha radiyallahu anha akan sauran mata kaman falalar atharit, wannan abincin, kyakkyawan abinci mai daraja mai kima, kaman falalarsa da yake ala sa'ir ta'am, haka falalar Aisha take akan sauran mata. Sanda kuma ɗaya daga cikin sahabbai, ko Amr ibn al-As, shi ya tambayi manzon Allah, man ahabbun nas ilaik, wa ka fi so a cikin mutane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha ita ya fi so. Sai ya ce wa minar rijal, a mazafa, a tsammaninsa shi za a ce, tunda dama da ya tambayi man ahabbun nasu ilaika, kansa ya tsammana a ce, saboda mu'amalar da manzon Allah yake mai. Shi kuma manzon Allah ka'idar sai duk wanda ya mu'amala da shi sai kaga kaman kai ya fi so, saboda manzon Allah in yi maka kyauta, kai da yi wa kyautar ya fi kamar na yi maka kyauta, kai da ka samu kyautar. Sannan manzon Allah ne mai kyautar da baya tsoron talauci. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine idan ya haɗa fuska da kai kuka gaisa, baya fara juya fuska sai ka juya taka, baya fara zara hannunsa daga hannunka sai ka zara naka, haka yake. Sannan kuma ya kasance fi mihnatu baitihi, a irin ayyukan gida yana musharaka, yana taimakon mata a aikin gida, baya jin wani abu haka. Sannan wani lokaci yamshi hafiyan, yakan cire takalmi. Sannan wani lokaci zaka gan shi wasu abubuwa wanda yana ba da inaya ga habbaiwa ma, in tana so ya bata audience, zai bata audience ya saurare ta, haka yake. To idan kai mu duk wanda ya mu'amala da shi sai ya ji cewa manzon Allah shi ya fi so a duniya. Da wani ma zai zo haka zai ji, da wani ma zai zo haka zai ji. Saboda me? Saboda yadda yake sakin fuska, yadda yake da haba-haba da mutane. To shi sa Amr ibn al-As ya ga kai wannan haba-habar da yake min fa ni fa ya fi so, bari in latsa in ji. Sai ce man ahabbun nasi ilaika? Sai ce kawai Aisha. Sai ce to wataƙila dan ban ce a mazaje ba, wa minar rijali, daga maza fa? Sai ce abuha, babanta. A sai ce to summa man, sannan wa? Sai ya faɗi Umar. Ya ce summa, sai ya ce Usman.
Fa'adda rijalan, ya lissafo mazaje, har yanzu ba a zo kan Amr ibn al-As ba, ya ce sai na shiru. To da wani ma zai zo haka zai tambaya, haka ma'aikin Allah yake salawatullahi wa salamuhu alaihi. Haka Anas bin Malik ya ce a al'adarsa in ya gan mu ƴan ƙanana muna wasa, annabi yana wa ƴan yara sallama, baya shige su sai ya ce wa yara assalamu alaikum. Yara ma in sun gan shi suna son sa, ba wanda in ya ga yara ba ne zai tarwatsa su. Idan kuma ya tara hanya suna wasa, Usaini zai shige ko Hassan, yana tare su yana musu tara-tara, kamar irin wasan nan na wasan kaɓuya. Sahabbai suna jin daɗi sai su tsaya suna ta kallo, abin ya musu daɗi, ba sa son wasan ya yanki. Idan kuma yana kan mumbari ya hango Hassan sai ya sauko da Usaini, sai ya kamo su ya hau kan mumbari ya ci gaba da kuɗuba. In kuma ya sajada suka hau bayansa, ba zai ɗago ya wance kalar da su ko ya musu irin harbin jakin nan da ake a harbe yaro, sai ya bar su sai sun gama daudala ya tsawaita wannan sannan zai ɗago. Umamatu bintu Zainab, yar gidan Al'as bin Rabi, wanda in zai tashi tsaye sai ya ɗauki Umama a hannunsa, in zai sajada sai ya ajiye ta, in zai tashi sai ya ɗauke ta, dan ya gwada mata ba najasa ba ne, kuma yana tausayin yara. To haka duk waɗannan mu'amalolinsa. Idan kuma yana sallah ya ji ɗan yaro yana kuka a bayan mahaifiyarsa a masallacin mata, sai ya khaffafa sallar dan ya bawa jariri mahaifiyarsa ya tsotsi nono, ko dan ya bawa jariri mahaifiyarsa ta rarrashe shi, sai ya ɗan takaita sallar dan wannan kawai. To kaga idan kaga al'adunsa gaba ɗaya da akhlaq ɗinsa gaba ɗaya, wato wannan yana da al-akhlaq ad-da'awiyya, su kansa ɗabi'unsa da'awa suke, kuma da ɗabi'u ake kiran mutane zuwa ga addini. Amma ba ka samu qasawatul qalb, kana kausasawa, kana samun gilza da to duk irin wayannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma da yake da wata irin sifa ta kurungurum kamar da dan muni a tare da shi, yana tsaye ta baya bai sani ba sai ya ji an rungume shi, bai gane ba irin a riƙe ka ta baya baka san waye ba, kuma aka ci a bar kansa ya waigo ya ga waye ake tattare shi. Saboda haka sai manzo Allah ya fara, wa zai sai wannan, wa zai sai wannan? Mutumin sai daɗi yake ji, annabi yana wasa yana cewa zai saye shi, shi kuma mutumin sai cewa yake amma zan yi araha, amma zan yi araha. To wasan shi ma yayi musu daɗi sahabbai da suka ga yayi irin wannan. To kaga duk irin wannan wani abu ne wanda yake nuna taushi. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbatar wa da kowa matsayinsa. To Maryam ta samu wannan matsayin al-istifa na zaɓi guda biyu, akwai zaɓin farko, akwai zaɓi na biyu. Inna Allah hasdafaki, kaga zaɓin na farko, wa tahharaki wasdafaki, kaga zaɓi na biyu, ala nisa'il alamin. Istifa na farko, wancan na farko ya zaɓe ta ne. Zaɓi na farko ana nufin ya zaɓe ta ya bata kyawawan ɗabi'o'i, ya zaɓe ta ya datar da ita da aiki nagari, ya zaɓe ta ya datar da ita ta yi kwalliya da makarimul akhlaq, sannan kuma ta yi attahaliya, ta cire daga jikinta munanan ɗabi'u. To abin biyu ake fara attahaliya, at-takhliya thumma at-tahliya. Sai an fara at-takhliya, ka cire munanan ɗabi'u a tare da ƙarya, saba alƙawari, yaudara, ha'inci, munafunci. Kaga wannan duka munanan ɗabi'u. To sai ka me at-takhliya, ka kuɓuta. Sannan kuma sai ka zo ka shafa wa kanka mai na kyakkyawar ɗabi'a, at-tahliya, sai kai kwalliya, haƙuri, gaskiya, ikhlasi, bayan ka cire riya. Duka wannan. To amma idan baka cire munanan ɗabi'u ba, ka ɗaura wa kanka kyawawa, kwaɓa za ka yi. Daidai mutumin da bai wanka ba ne, wankan shine wanke munanan ɗabi'u, kwalliyar kuma ka shafa mai, kaga abu ya tafi daidai, ka yi wanka ka shafa mai. Amma idan da dauɗa a jikinka, ga zina, ga fasikanci, ga ƙarya, ga munafunci, kuma kana ɗauko kyakkyawar ɗabi'a kana ɗaurawa, daidai da mutumin da ya sha rana ga gumi ya kuma lafta mai a jikinsa. Tunda man shine kamar kyawawan ɗabi'u, ko kuma ga gumi ga datti kuma ya lafta turare a jikinsa. Turaren shine kyakkyawan aiki, wannan dattin da daudar da komai da baka wanke da shine zunubin da kake kai. To in kana so farko ka wanke wannan dattin, kayi attakhaliya, sai ka ɗauki mai da turare ka sa, kayi attahaliya. To istifa'in farko na Maryam na attakhaliya da tahaliya ne. Allah ya zaɓe ta, ya cire mata munanan ɗabi'u, ya kuma ɗaura mata kyawawa, attakhaliya wa tahaliya. Zaɓi na gaba kuma wasdafaki ala nisa'il alamin, irin wancan zaɓin na kamala wanda aka yi mata, aka yi wa Khadija, aka yi wa matar Fir'auna, aka yi wa Fatima radiyallahu anhum ajma'in, ita kuma alaiha salam. To sannan wannan kuma umarnin da aka bata ta yi sajada, ta yi ruku'i tare da masu ruku'i, wannan kuma kaman zancen i'malu ala Dauda shukura, ku yi aiki don godiya ga Allah, ki ƙara samun lazimtar da'a. To haka arufai suke.
Sanda abin yake ƙara zuwa, mu'ujiza take ƙara zuwa ga annabawa, darajar su ƙaruwa take. Sanda karama take zuwa waliyai, darajar su ƙaruwa take, ƙara gudun Allah suke, ƙara gudun a duniya suke zuwa ga Allah, sai su hau matakin alfiraru ila Allah, fafirru ila Allah, ku gudu zuwa ga Allah, sai su gudu zuwa ga Allah ta hanyar yi masa da'a, ta hanyar nisantar abin da ya hana. To amma sanda kaga wani ya ce ya nuna karama, amma da ya nuna karamar janyo mutane yake yana shafa kansu, janyo mutane yake suna ƙara bashi, nunawa yake yana tunƙaho yana shi shi ne, wataƙila istidraji ne. Amma bayan Allah na gari irinsu in suka samu karama ƙara ƙaimi suke, suna ƙara kusantarwa Allah, ba tunƙaho suke suna nuna irinsu ne kaɗan suka rage a yanzu ba. Wannan kuma ya tabbata a jili na salaf. Abu Talibul Makki a ran da aka gano shi sai ya baggari. Uwaisul Qarni a ran da aka gano shi bai koma Yaman da 'yan Yaman ba, kuma hadisi ne na Bukhari, yana cikin Ihya'us Sunna na ɗan Fodiyo taghammadahu Allahu bi rahmatihi, shi ma ya ambata sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa su Sayyidina Umar wasiya cewa daga Yaman wani zai zo sunansa Uwaisu, yana biyayya ga mahaifiyarsa, yana da wani tabo a bayansa, idan ya zo ku sa ya yi muku addu'a. Ba sahabi ba ne, ba sahabi ba ne, amma sahabbai ake ta in sun gamu da shi su sa shi ya musu addu'a. Kaga babban mutum ne, manzo Allah ya faɗi zuwansa ba tare da ya gan shi ba. Amma ran da ya zo aiki, duk sun suka zo aikin hajji daga Yaman yakan tambaye su, a fikum Uwais, a cikin ku akwai Uwaisu? Ran nan suke ta Uwaisu mu fa a garin mu wani mahaukaci muke ganin sa, bola yake bi ya tsinci kankana ya sha, ba yawo da takalmi, wani layin ma in ya bi yara a tile a tile suke masa, ashe kuma a gun Allah babba ne. Har wani lokaci ya ce wa yara, la tarmuni, kar ku jefe ni, kar ku jefe ni, in ba makawa ya ce wa yara, in dole dole yaran ya tsere ce ku daina jifa na, in ya zama dole sai kun jefa, ga tsakuwa can yan ƙanana ku jefe ni da wayancan yan ƙanana, saboda kar ku yi min jini a jiki, ku rurrusa min manyan dutsuna ku hana ni yin sallah da daddare. Kaga shi jinin kai ya fito masa, kai ya kasa yin me sallah, da zai iya sallar sama da jinin da su yi jifan su. To wannan fa shi annabi ya ce in sun gamu da shi ya musu addu'a. Kuma ya je bola zai tsinci abin da zai ci kanzo, kare ma ya zo bola, karen ya yi masa haushi. Wai sai ya ce kare da neman haushi, da ni da kai ba a san wa ya fi daraja ba, in na shiga wuta kafi ni daraja, in na shiga aljanna na fi ka daraja. Kaga yanzu shi a rayuwarsa ta duniya da shi da kare ma bai gano ba, in ya shiga wuta kare ya fi shi daraja. Shi ne fa wannan mutumin. Annabi kuma ya ba da wasiya an gaba da shi yayi wasu Sayyidina Umar addu'a. Ran nan kuma ya zo aka ce ga Uwaisu, kuma hadisin yana Bukhari. Uwaisu, yan gari suka taru su ga me Sayyidina Umar zai mai, kamar mahaukaci suke ganin sa zararre haka. Ai sai annabi ya ce in mun gamu da kai kai mana addu'a. Sai suka fara kallon junansu, dama girman sa ya kai haka. To da ya ga an ga mai karama ne shi, ai yanzu in aka gama aikin hajji za a koma Yaman gida, ya san aka koma Yaman dandazon dandazon mutane za su fito shafan karama, yi min addu'a. Da yake waliye ne irin wa'annan, sai bai koma gida ba daga aikin hajji, sai ya zame jikinsa, ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba, ya gudu can wani guri ya ci gaba da rayuwarsa. An san sanda ya bayyana sai da za a yi yaƙi, wani yaƙi da za a yi, wannan fitinar da ta samu musulmai kuma a wannan yaƙin ya fito a rundunar Sayyidina Ali, aka gan shi ya fito ya bayyana. Amma dai almuhim ya ɓuya saboda karamarsa ta me ta bayyana, sai ya ɓuya. To wanda karamarsa ta bayyana ana ta tallata shi, ana ta bidiyo, ana ta tura shi. Masu karama ba haka suke ba, ba haka suke ba. Shaidan yana amfani da su. Sannan kuma ba Abu Talibul Makki tun da wani ya yi mafarki ya gan shi, ya ga girmansa, an tabbatar masa bawan Allah ne, an tabbatar masa garin da yake, ya bibiyi garin kuma ya je ya gan shi, ya ga kuma shi ne ɗin, ya kuma faɗa masa daga gari kaza nake, abin da ya sa na zo mafarki ne aka tabbatar da kai na zo. Suka gaisa ya karɓe shi, tun da ya ce masa yana zuwa ya sanfi, ya ban mutumin a gurin, bai ƙara ganinsa ba, sai dai in ya gama kwanukansa ya haɗa ya nasa ya nasa ya koma, kada ya fitine shi, mutane su zo su ne masa dandazo. Kaga waliyan Allah kenan. Daga cikinsa akwai wanda zai zo zancen husumiya a Madina, an yi wannan, yana cikin Ruhul Arwah. An roƙi ruwa ba a samu ba, ba a samu ba. Wani ya zo ya zauna a gindin husumiya, yana ɗaga hannunsa ya ce Allah ya ba da ruwa, sama take ci. Ashe wani ya ji shi, ashe wani yana bayansa ya hango shi a cikin duhu, kuma ya fita bayan asuba Yana taka taɓi a haka ya ƙarasa. Ya she wannan mutumin ya bi shi ya gano gidan, sai ya dawo da baya. Tun da ya je ce masa ya sahibul bariha, ya mutumi na jiya, wato ya sai ya gano to sannan ne roƙon nan diyar da aka yi wannan ya ji ni. Shi ma tun da ya sanfe ba ƙara ganin sa ba, ya gudu saboda kada a fitine shi. Da sam shi ma wani wanda ya zo daga cikin bayi yana kuka a cikin bayi, yana yawan kuka, amma ran da mai shi bai san waye shi ba, bai san kukan da yake ba, ya ɗauka bautar ce take mata ciwo, ashe tsoron Allah ne, kukan tuna Allah ne, da tsoron azaba Allah, da kwaɗayi da shauƙin rahamar Allah. Ran da shi ma ya roƙon ruwa, wani ya ji ruwan ya zuba, ya ga gidan da ya shiga ya dawo daga baya. Da ya je ya bincika ya ga duk bayi ne, sai ya ce yana so ya sai bawa a gun shugaban masu bawa. A fito da bawa mai ƙarfi mai iya aiki, ya ce ba shi ba, a fito da wannan ba shi ba, duk aka fito da gwarazan bayi masu ƙarfi. Sai ya ce to gaskiya ragowar bawa ɗaya ya rage, wani malalaci ne kullum cikin kuka yake, ba wata tsiya da zai tsina nama, wannan ba ya ka gan shi ba ma, kawai je ka, ba zan siyan ma da wannan ma in cuce ka ba. Ya ce a dai fito da shi ya gan shi. Ana fito da shi ya ga wannan na jiyan ne, mai kukan ne. Ya ce shi yake so, shi zai siya. Aka ce a wannan fa ba wata tsiya, aikin ma an sa su shi a kuka yake koyaushe. Ya ce shi dai a siyan mar, aka siyan masa ya yi gaba. Suna tafiya da bawan ya raɗa masa ya ce na fa gano ka, kai ne na jiyan nan da kai roƙo sama take ce da ruwa, shi sa na zo na siye ka. Da a gurin kawai ya ɗaga hannu ya ce Allah ya karɓi ransa, Allah ya karɓi ransa, saboda kar a fitine shi. Kun ga yadda suke ko? To haka suke, haka suke. Kaga yanzu Maryama kalli karamar ta, an azurta ta ce in aka tambaye ta anna laki hada, ta ce huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi. Kaga karama ce. Kaga ga Maryaman an mata karama, an mata to amma da aka yi mata karaman an zaɓe ta, sai kuma aka ce ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi war, ƙara wuta, ƙara zage dantse ki ci gaba. To haka waliyan Allah suke, ƙara zage dantse su ci gaba su kuma gudu. Wannan kuma karamar Allah ne ya bayyana da ita a hannunsu. To haka Khubayb wanda aka kama su a Quraishu, kaga shi ma an shiga irin abin Maryam ake gani a gunsa. Amma sanda aka zo da shi hillu, an ka duba Riyadus Salihin babu karamatul auliya, akwai hadisin da tsawonsa. Ai kaga da aka zo da ya ce falastu ubali hina uqtalu muslima ila ayyi jambin kana fillahi masra'i, yayi baitukan nan. A cikin wanda suka kashe Khubayb yayi sallah raka'a biyu, ya ga waccan karamar. Wani ya musulunta daga cikin wanda suka kashe Khubayb, da ya musulunta an masa gwamna daga cikin gwamnonin musulunci. Ran da aka kai ƙararsa akwai ran da baya fitowa gurin wa'anda yake mulka kwata-kwata ba zai fito ba. Da Sayyidina Umar ya kira shi a matsayin khalifa, dan me baka fitowa? Sai ya ce abu biyu ne. Wataran kuma an kai ƙararsa, wataran in yana zaune yana suma a matsayinsa na gwamna, ya zai dinga suma? Kuma irin wannan gwamnonin ne wanda za a ce a kawo list ɗin talakawa sai sunansa ya fito a farko. Kama ce Buhari ya ce a kawo list ɗin talakawa na Kano sai Ganduje ya fito a farko, shine talakan farko. Irin wannan gwamnonin ne. Shine gwamna shugaban ƙasa ya buƙaci list ɗin poor people, poverty, wanda sun gaza list shine kuma da gaske ne, tunda mayafinsa ɗaya ne. Sanda ma aka kira shi da ɗan akushinsa ya zo, yana zuwa aka kalle shi aka ce Uwaimir, an kawo ƙararka kana suma an kana zaune, na biyu kuma wata ran baka fita. Yace yana da amsa. Rashin fitowarsa, kayan da yake da shi guda ɗaya, ran da duk zai yi wanki kaga ba shi da kayan fitowa. In ya wanke su, kaga idan ya wanke su matarsa ce za ta ba shi aron mayafinta, tunda akwai gyauto da mayafi da zani da mayafi, kaga mayafin zai ɗaura, ita ma ta ɗaura ɗaya, ya ara ɗaya nata. Kaga tunda ta ɗaura zani ya ɗaura zani, mayafinta ya ara ya ɗaura, kaga ba zai fito kuma da ƙirji a waje ba, ƙarancin tufa ne. Kaga dole ya bari kayansa ya bushe a ranar, ba zai samu damar fitowa ba. Ranar wanki ce, bai da tufar da zai fito in ya wanke kayansa. An masa wannan uzurin. Abu na biyu kuma, in na zauna nakan tuno kafin na musulunta ran da Khubayb yayi addu'an nan ya kalli masu kisan ya ce Allahumma ahsihim adada, Allah ka kidanye su, ka kidanye adadin su wa'annan mutanen. Yace wala tughadir minhum ahada, kar ka bakko ɗaya cikin su. Yace to shi kan ya musulunta aka yi wannan addu'ar, Allah kuma ya azurta shi da musulunci. To idan ya tuno wannan addu'ar shi ma ya halarci gurin kisan, sai hankalinsa ya gushi. Shine kuka ga ina suma, wannan addu'a ce ta sa shi yake suma. Aka ce ya tashi ya je ya ci gaba da gwamnancinsa, ba shi da matsala. To kaga idan ka duba irin wayannan duka zaka ga waliyai ne, zaka ga kuma kaimi suke karawa in sun samu karama, kuma karamar sai ta ƙara musu kusancin Allah. Karamar Ba kuma shela take sa su su kira mutane dandazo dandazo hamma da ta ƙarya, a riƙa cewa yana nuna karama ko yana wani abu daban, ko jijiyar wani ta tashi, irin jijiyar nan da take tashi na goshi, a ce Allahu aka rubuta. Kowa tasa takan yi jijiya, ba tana nadewa ba, kamar mutum ya dan turkuna fuska sai a ce wai sunan Allah ne ya bayyana a jikinsa. Duk kakku yardar kawai, kakku yaudar kai. Babbar karama a cikin addini take. A baka karama a cikin addini, kaga ka kula da salloli guda biyar, karfinka ne, Allah ne ya baka karama. Kaga baka jin nauyin su, kaga asuba kana halartar ta, isha kana halarta, azumi kane, in ka samu sadaka kane, wasu abubuwa kulab kulab baka zuwa, baka neman mata, baka sata, ba duk ba karfinka ba ne, waye datar da kai? To wannan ita ce babbar karama. Ba karamar da tafi wannan, babu ita. Wannan karamar ita ce mafi girma. Allah kuma ya sanar da kai shi. Man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fid dini, sai ka fahimci addini. Wannan shine babba. Amma shi ba da baki ba ne ko gado ko kuma harambe ko manuba ko kuma irin abin da ake cewa a yada irin propaganda. Kawai a yada propaganda, wani wali ne, shikenan ya zama wali ta hanyar me? Via propaganda, ta hanyar propaganda kawai. Ba haka ba ne. To kun ga dai yadda Allah ta'ala bayan diye mata wancan zaɓin, ya gama cewa ya zaɓe ta, ya mata karama, sai ya kira ta ya ce ya Maryamu quniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in, saboda mun baki karama ki wayannan abubuwa. To Allah ta'ala ya ce zalika min anba'il ghaib, wayannan abubuwan duka. Zalika ismul ishara lil mufrad al mudhakkar al ba'id. Zalika, wayancan abubuwan duka, tun daga labarin imra'atu ko imra'atu Imran, haihuwan Maryam, tasowan Maryam, labarin Zakariya, labarin Yahaya da aka bashi, aka dawo kan labarin Maryam, duka wayannan in ka tattara shine zalika. Shine zaka ji an ce wancananka. Me wancananka? Wayannan abubuwan da na lissafa min anba'il ghaib, suna daga labarurruka na ghaib. An ba jam'u ne na naba, naba labari ɗaya, an ba labarurruka kala kala. To amma naba ba a cewa abu naba, alkhabar ba shine naba a kawai ba, sai ya zama alkhabar alladhi fihi sha'anun azim, labarin da yake da sha'ani mai girma shi ake kira naba. Labari kuma ordinary labari, ordinary labari, normal labari, khabar. Amma labarin da a cikinsa akwai abin ban mamaki sunansa ne naba, jam'insa kuma amba. To zalika, to kuma gashi nan amma ya tasa'alun anin naba'il azim, ka gani. Amma ba za ce alal khabaril azim, a saboda naba'a ne a bisa labari mai girma. Wasu suka ce tashin alkiyama shine naba'il azim. Wasu suka ce amma ya tasa'alun naba'il azim alqur'ani, naba'il azim manzon Allah. Akwai mamaki, akwai girma, akwai babban sha'ani. To kaga wannan duka min anba'il ghaib, yana daga labarurruka na gaibi. Me gaibu? Abin da yake ya buya gabarin halittun Allah in ba Allah ne ya tsinka yadda shi da wani daga cikin bayinsa ba. Gaibu a asalinsa ba wanda ya sani sai Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Shi yasa Aisha radiyallahu anha a ruwaya ta Imam Muslim tace duk wanda ya ce ya san gaibu ƙarya yake, saboda wannan ayar. Tace duk wanda ya ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isar da sako ba ƙarya yake. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Suratul Maida ta ja wannan ayar a cikin Sahihu Muslim. Tace kuma duk wanda ya ce annabi ya ga Allah ƙarya yake. Sai ta ja la tudrikul absara wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ta ja wannan ayar. To amma wannan idraki ne ba ru'uya ba ne. Zancen ru'uya daban, idraki daban. Idraki ka game abu da gani gaba ɗaya shine idraki. Ru'uya kuma ka gan shi amma ba wai ka game shi ba. Shi yasa wannan matsala ce khilafiya, kuma yana cikin wato abin da ya shafi furu'ul aqida. Aisha radiyallahu anha tace ba a gan shi ba. Ibn Abbas kuma ya ce ra'ahu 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 ra'ahu, ya ta faɗa ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, ya an tambaye shi kuma hadisin a Abu Zar ya ce nurun anna arahu. To kaga duk wayannan dai abin da muke ɗauka gaibu, wayannan abubuwan min anba'il ghaibi nuhihi ilaika, da muke wahayi da shi zuwa gare ka. To wannan wahayi ta iya yiwa kalmar wahayu a yi amfani da ita a wani wannan gurin, kamar gurin kudan zuma.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya ce muka yi wahayi zuwa ga kudan zuma. A iya amfani da ita zuwa gun Ummi Musa, wa auhayna ila Ummi Musa. Kaga duk wahayi ne. To amma wannan da aka ce min anba'il ghaibi nuhihi ilaika, wancan wahayin da yawan malamai suka ce na kudan zuma ilhama ce, kimsa wa kudan zuman akai, ba mala'ika aka aiko ba. Sannan ita ma Ummi Musa kimsa mata akai kawai ta ji haka. Amma wannan nuhihi ilaika, tunda min anba'il ghaibi wa'annan abubuwan alqur'ani ne ai wannan ko, to shi kuma wannan wahayin ba kimsawa ba ne, mala'ika Jibril ne ya zo ya faɗa manzon Allah. Tunda Allah ta'ala ya ce nazala bihi ruhul amin. Ruhul amin shine kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. Alqur'ani Jibril ne yake zuwa da shi. Saboda haka wannan nuhihi ilaika bi wasitati Jibril, wannan da wasita ta Jibril, wancan wahayin kuma na ilhama na kudan zuma da na Ummi Musa. Sannan kuma akwai lokacin da kuma Allah ta'ala yakan zance da mutum ma ba tare da wahayin ba ma, shi da shi kawai, ba tare da Jibrilun ba, ba tare da ilhaman ba, kaman wa kallama Allah Musa taklima. Kaga wannan zancen yayi da shi kai tsaye, shi kuma Musan bai gan shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da ya je Mi'raji zancen akai da shi kai tsaye, sallah ma karɓo ta yayi kai tsaye, babu Jibrilu a tsakani. Tunda an je gun da Jibrilun ma ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni na zo matsayina, gaba kuma sai kai zaka kara, kuma ya kara gaba. Shi in ya kara ba hurumin sa ba ne, da yiwuwar wani abu ya same shi tunda ya geta. Da suka je Sidratul Muntaha, daga nan manzon Allah shi kadai ya ci gaba da tafiya, kuma fa auha ila abdihi ma auha. Wannan wahayin babu Jibrilu a wasiɗa, Allah da manzon Allah ne salawatullahi wa salamu alaihi. To wannan yana daga labarurrukan gaibi da muka yi wahayi da shi zuwa gare ka. Allah ta'ala ya ce ai lamma ya ce kuma wa makunta ladaihim, baka kasance a tare da su ba, su wa'annan mutanen Zakariya, Yahaya, Maryam, Imratu Imran, mahaifiyar Maryam, annabi bai kasance ma kunta ladaihim, ma kunta ma annafiya ce, kunta wannan ta ɗin almutaharrika ce, almukhatabu rasulullah shine mukhatab. Wa ma kunta, ma kunta baka kasance ba kai, waye abokin zance? Manzon Allah. Ladaihim ai indahum ai ma'ahum ai fi zamanihim, baka kasance a zamaninsu ba, bai kasance a zamaninsu ba. Idh yulquna aqlamahum, sanda suke jefa alƙalumansu, ayyuhum yakfulu Maryam, wane ne a cikin su zai raini Maryam? Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun, baka kasance tare da su ba sanda suke rigima cikin sha'anin wa za a danka wa rainan Maryam, tunda rigima ce ta tashi a Baitul Maqdis. Abinda Ibnu Kathir ya kawo shine nan, lamma zahabat biha ummuha, sanda mahaifiyarta ta je da ita ila mallahumul amru, zuwa wanda al'amari ke hannunsu, ahlul hall wal aqdi, decision makers a cikin Baitul Maqdis, shugabanni. Kuma wannan shugabancin addinin ka ne yake baka imama, kusancin Allahnka ne da iliminka da tsayuwa kan ilimi da amru bil ma'ruf da ash-shaja'atu alal haqq, shi yake baka wannan imama da. Sai ta je gun shugabannin Baitul Maqdis, manya manyan masu bautar Allah, al-ahbar, sun koshi da ilimi gashi kuma ga bautar Allah. Sai suka je, sai ta ɗauke ta, tunda ai kaga ba namiji ba ne, walaysa dhakaru kal unsa. Sai ta ce to wannan yarinyar na yi bakanci, amma kuma sai gashi ban samu namiji ba, mace kuma ba ta zama muharrar saboda tana haila, in ta zauna a masallaci mai haila ba ta zama a masallaci. Amma sai ta kai musu ta ce to ayyuhal a'imma ulul amri a Baitul Maqdis, ga wannan yarinyar ta ku ce, ba za ta dawo gidana ba, na barwa Allah ita, ga ta nan ga kunan gata a jaririyar. Sai ta ba su. To sanda ta je ta yi wannan ala Baitul Maqdis, fatashahu, sai ido ya jajawo. In aka ce a shaha, ido ya yi ja, kowa ya kasa ya tsare shi za a bawa. Fatashahu, sai ido ya yi ja. Sannan kuma wata khasamu, sai husuma ta tashi. Ayyuhum yakfulu Maryam, kowa yana ta da ni ta dace, da ni ta dace, ni zan raine ta, ni zan karɓi rainanta. Kowa ya taso. Don me? Saboda yar gidan Imrana ce. Wannan kuma gidan Imranan, shi kansa Imranan kafin ya rasu an san shi shugaba ne a Baitul Maqdis, malami ne masanin Allah, mai wa'azi ne.
A wannan lokacin an san shi da wa'azi, an san shi da faɗin gaskiya, an san shi da bin tafarkin Allah, an san kuma in ya fito na fito da kai, Allah ka bari. Saboda haka aka ga tsatsansa ce wannan, sai kowa yake ganin rainanta ba ƙaramin abu ba ne, saboda gudunmuwar da yake bawa addini. Wannan Imran kaga ba a faɗo shi annabi daga cikin mai ba annabawa, amma kuma kaga yanayin da ya samu martaba, ya sami imama a cikin addini, wanda wannan imamar ana samunta da abu guda biyu, as-sabr wal yaqin. Kawai da ita ake samun imama. Waja'alna minhum a'immatan, muka sanya daga cikin su shugabanni, yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane da umarninmu. Yaushe? Lamma sabaru, sanda suka yi haƙuri. Kaga sharadi na ɗaya. Wa kanu bi ayatina yuqinuna, kaga sharadi na biyu, al yaqin. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce bis sabr wal yaqin tunalu al imamatu fid din. Wannan waja'alna lil muttaqina imama, wannan imama ta addini, haƙuri da yaƙini a cikin addini, da waɗannan abubuwan guda biyu su suke gadawa mutum wannan imama ɗin. To Imran ya sami imama, to suke wa zai raine ta? Wa qatara'u alaiha, sai suka yi ƙuri'a akan Maryam, ƙuri'a suka kaɗa bi an cewa alqaw aqlamahum fin nahar, a je a samu wannan nahar, ƙorama da take gudana, ruwa tafki da yake gudana, su jefa alƙalumansu. Fa ayyuhum, a cikinsu wanda lam yajri qalamuhu ma alma, ruwa bai ja alƙalaminsa ya tafi da shi ba, tunda alƙalami ruwa zai iya ja, tunda ruwan mai gudana ne, wanda duk alƙalaminsa ruwa bai ja shi ba, to shi zai raina. Saboda haka wannan ya je ya jefa alƙalami, ruwa ya gudu da shi, wannan ya jefa, ruwa ya gudu da shi. Zakariya yana jefawa sai alƙalami ya tsaya, ruwa yake ta gudu, yake ta gudu, ya bar alƙalamin Zakariya ya kasa jan. Wa ya ci ƙuri'a? Wa kaffalaha Zakariya, sai Allah ya danka rainanta a hannun Zakariya. To kalli yarinya daga tsatsan Imrana ta fito, kuma mai rainanta Zakariya, annabi kuma ya raine ta, kuma ta fito a tsatsan Imrana. Kuma Allah ya ce ambataha, Allah ya tsirar da ita, tsiran Allah ce ita, tsatsan Imrana, rainan Zakariya. Ya kake ga nagarta? Kaga nagarta ta haɗu duka a nan gurin. To fa waqa'a dalika li Zakariya, sai ya afku ga Zakariya, nabiyuhum wa afdaluhum, annabinsu kuma ya fi su dama. Tunda kai duk iliminka, duk tarbiyyarka, baka kai ya annabi ba. Wanda ka je yana cewa khudna baharan wa qafal anbiya bi sahilihi, ya sake magana. Wai sun kutsa wata teku, sun shige ta, sun yi swimming, annabawa ma a gaba suka tsaya. Me yake nufi? Khudna, khudna, mun kutsa, mun yi swimming a cikin baharan, wata teku, wa qafal anbiya bi sahilihi. Ƙarya ɗaya kenan, ya zo da wata. Wallahi ƙarya ce. Waye shi? To kaga ne nabiyuhum wa afdaluhum, shi ƙuri'a ta faɗo kansa, wanda ake masa wahayi daga Allah, wanda yake da isma, wanda aka bashi annabta, position ne fa, nubuwa, risala. To ga wasu position alasa ya taka. Akwai position da yawa suna nan Alkur'ani. Imam position ne, ikhbat position ne, at-tabattul position ne, wa tabattal ila Allah tabtila position ne. Suna nan da yawa a Alkur'ani, matakai matakai. Almustaghfirin, ka shiga wannan position din ma ka shiga matsayi na istighfar. Ka duba Madarijus Salikina na Ibn al-Qayyim, zaka ga matsayi matsayi matsayi, sai ka lalubo kai a wannan position kake yanzu. Matsayi matsayi ne, madarij madarij, matattakala matattakala matattakala, sai kaga kai ba kawo manzilatul tauba ma tukunna, ba kawo na tuba ba kafin ka shiga sauran abubuwa. Yanzu ko ka shiga na tuban, tunda ba kawo na tuba ba, bacci kake. Wanda ya hau na tuba shine wanda ya gano bacci yake, ya fara tuba, zai koma. Shine wannan ya gano bacci yake, ya tashi daga gafala, ya fara tuba. To wataƙila ba kawo wannan ba. To wataƙila wanda ya faɗi wannan khudna baharan wa kafal anbiya bisali, daga gani a gafale yake, daga gani wannan a gafale yake, shi yasa ya faɗi wannan. Da kwa ya ɗan farka ya hau matsayin tuba, ba zai faɗi cewa sun shiga kogin da annabawa suka tsaya akan gaba. Kaga sun fi annabawa. To kaga wannan ba daidai ba ne. To wannan shine afdaluhum, shine nabiyuhum, shi ƙuri'a ta faɗo kansa. Falamma, yayin da akhbaratu fa falamma ya qalam ma falahu, sannan kuma sai ya tabbata gare shi Wato kafalatuha fawqa dhalika li Zakariya nabiyuhum wa afdalahu, sai ya tabbata gare shi. Falamma akhbaratu, yayin kuma da ta bashi labarin ko kuma ya sami kafalata, wannan roƙon ya tabbata. To yayin da Alkur'ani ya bai manzon Allah wa'annan labarurruka wanda la ilma laka, ya manzon Allah baka da ilimi, wala liqaumika, mutanenka ba su da wannan labarin, saboda manzon Allah ummi ne. An aka ce ummi, la yaktubu, baya rubutu, sannan kuma wala yaqra'ul maktuba, ba kuma ya karanta abin da aka rubuta. Shi yasa da aka yi alkawarin Hudaybiya aka ce alaka ce tsakanin kuffaru Quraish, Muhammadur Rasulullah. Sai suka ce in sun yarda Rasulullah ne ma ba za su hana shi shiga ba, ba za su yarda a yi kulla alkawarin ba sai an goge Rasulullah ya ɗau. A dai ce alkawari ne tsakanin Quraish da Muhammadu zalla, kada a ƙara Rasulullah. Ai da sun yarda da kalmar da aka rubuta da za su bar shi ma su ma su miƙo wuya. Ai dan ba su yarda da ita ba ne ake ja'in ja. Annabi ya ce sai na Ali goge, sai na Ali ya ce shi kuma ya sa hannunsa ya goge Rasulullah, sai yake jin nauyi. Sai annabi ya ce nuna min daidai gurin, shaidar ba zai iya gani ya me ba ya karanta, a nuna masa daidai gurin Rasulullah ya ba zai iya gane gun Muhammadu ne Rasulullah ko gun Rasulullah Muhammadu ba, ba zai iya karanta harafan ba, kuma ba zai iya rubutawa ba. To wannan shi a gunsa daraja ce, saboda wanda bai iya rubutu da karatu ba ya zo da Alkur'ani, kai ka san abin daga waye? Daga Allah ne, wahayi ne. Amma da ya iya rubutu da karatu sai a ce a wasu littattafai ya karanto ya haɗa, ko ba haka ba? To shi rashin iya rubutu da karatun daraja ce, kai kuma da ni da shi da ita rashin iya rubutu da karatu a gunmu mu kuma tawaya ce, nukusani ne, tawaya ce. In baka iya rubutu da karatu ba sai a ce maka illiterate. Akai illiteracy a gurinka wannan shortcoming ne, shi kuma illiteracy a gurinsa shi kuma ɗaguwar daraja ce. Mai illiteracy ya zo da abin da ya gagari masu iya rubutu da karatu, to wannan yana gwada wahayi aka yi masa. Sannan abu na biyu kuma, tunda bai iya rubutu da karatu ba, kaga balantana a ce ya karanto wannan tarihin ne a littattafan ina Ahlul kitabi, to bai iya rubutu da karatu ba, sai kaga bai karanto ba kenan. Sannan a ina ya taso? A jizat fi sahara, a cikin can ƙauye, garin ba malamai, a garin ba masu isu ma ummiyuna ne, yan garin su ma ba su iya rubutu da karatu ba, balantana ce su suka yi rezin ɗinsa suke faffaɗa masa abu. To kaga wannan yana gwada Allah ne ya saukan masa. Eh, Allah ne ya saukan masa. Sannan baka kasance tare da su ba sanda suke ta wannan husuma. To kaga wannan kaman kenan dalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik, wannan labari ne fa na gaibu muke saukan masa, muke saukan ma. Wa ma kunta ladayhim, kai baka kasance a tare da su ba a zamanin su. Idh yulquna aqlamahum, yayin da suka tsaya suke jajjefa wannan alƙaluman nasu, ayyuhum yaqtulu Maryam, waye zai raina Maryam a cikin su. Wa ma kunta ladayhim, ba kasance a tare da su ba, idh yahtasimun, sanda suke husuma, suke jayayya, suke da'in ja, kowa yana cewa shi yake da haƙƙin rainanta. Kaga wannan nasaran Najaran duka wayannan suna ji, sun ji wayannan ayoyin sanda suka zo wafadu Najaran, nasara ne, kuma suna da wannan ilimin a littafinsu, kuma an yi haka, kuma suka gan shi baya rubutu da karatu, kuma yana karanta wayannan abubuwa, kuma sun tabbatar akwai, kuma sun tabbatar wayannan gwalagwalan ilimin yana hannun ahabar masu ilimin cikinsu. To ai kaga Abdullahi ibn Salam ai Kainuqa'i ne, yana cikin Banu Kainuqa'a. Akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, guda uku kabilun Yahudawa. Kainuqa'i ne shi dama tun da ya ji suratu Yusuf, tun da ya ji suratu Yusuf ya musulunta. Saboda ya ji suratu Yusuf sai ya ga a littattafansa haka take. Sannan kuma shi babban malami ne, shi habarul ahbari ne ma, kamar Ibn Abbas ne a wannan al'ummar. Tunda Ibn Abbas shine habarul umma, shi annabi ya runguma ya ce Allahumma allimhu alkitaba wat ta'wil. To shi ma Abdullahi ibn Salam habarul ahbari ne, malamin malamai ne a Ahlul kitabi. To tunda ya ji suratu Yusuf ya buga ya gani, ya ga zubinta, ya ce in ba wahayi ake wannan ba, tunda ya santa, ya san kuma a gun malamansu ma sai mai dukka, ya ga annabi ya zo da ita falla falla. To tun daga nan ya musulunta. Da ya musulunta kuma ya sa ya ce zai ɗan ɓuya, idan ahlul kitabin sun zo Gun manzon Allah sun masa tambayoyi, ya tambaye su me matsayin Abdullahi ibn Salam a gunsu, haka ya ɓuya ya tambaye me matsayin ibn Salam, sai da suka ce kai subhanallah, habarun min al wannan babban malamin mu ne, in ya ce muku za ku yi mu muki ya fi mu sani, su malaman in ya ce kar ku yi ba za mu ba, ya fi mu sani. Sai ya kira shi, sai ya fito, sai ya ce to faɗa musu me matsayin ka, ya ce ai shi ya miƙa wuya ga manzon Allah. Suka ce to ya ce to gashi shi, ku kuma yaya? Suka ce matsala ɗaya ne, Jibrilu ne yake zuwan maka da wahayi. Gu da yawa haka ne, kowannan kulman kana aduwal li Jibrila fa inna Allah nazzalahu, ai abin da tambayoyi ne suka yi, annabi duk ya ba su amsa guda biyar. Kullu ta'amu kana illa li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi. Suka ce me Isra'ila ya haramta a kansa? Su malaman ne sun ɓoye ilima, ahlul suna da ilima. Suka tambayi annabi menene, annabi ya faɗa musu nonon raƙumi ne, ba tare da iya rubutu da karatu ba, ya faɗa amsa. Shikenan. Zancen halitta, in aka haɗu mace da namiji aka samu namiji, ta yaya haka yake kasancewa? Sai ya faɗa musu idan ruwan namiji ya rinjaye na mace, in a samu in na mace ya rinjaye a sami yayi haka ne, idan kaza yayi kaza. Suka dinga masa tambayo duk ya amsa. Ce to ƙarshe wa yake zuwan maka da wahayi? Ya ce Jibrilu. Suka ce nan ne matsalar kawai, da Mikala ne da mun bi, saboda Mikala shi rabon dukiya yake, rabon ruwan sama, rabon alkhairai. Amma shi Jibrilu in dai za a halakar da alƙaryatu, qaumu Lut, qaumu Nuh, duk inda za a halaka waɗansu ƙwarai, Jibrilu ne yake shugabantar jagorancin junudullah. In dai za a je a dammara mutane, Jibrilu ne akan gaba. Wannan kuma yana gwada bin umarnin Allahnsa da sansa da Allah da kuma shugabancinsa, tunda shi a cikin mala'iku muta'a samma amin, abin bi ne, muta'a ana yi masa da'a, samma hunaka a can gurin, amin amince. Sannan yana da makana, dumin ratin fastawa, yana da husnul hay'a, ya daidaita. Sannan kuma yana da makana, zi quwwatin inda dil arshi makin, zi quwwa, Jibril karrafi ne da shi, shaidanu ba sa iya tarasa shi ne zi quwwatin. In ya taho da wahayi, mala'iku tarwatsewa, in ya taho aljanu tarwatsewa suke, da shaidanu suna gano shi saboda yana da ƙarfi, in ya tafke ka zaka sha wahala. To sannan kuma zi quwwat inda dil arshi makinun, yana da makana, yana da position mai girma. To amma duk da haka sai suka ce ai da Mikala ne da mun musulunta, amma tunda Jibrilu ne, to sai Allah ya masa raddi, kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah, ai da izinin Allah yake saukar da shi, musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Sai aka karyata su, man kana aduwwan lillah wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala, har shi da kuka ce kuna so ƙarya kuke. Sai Allah ya haɗe ya ce mai kin Allah da manzanninsa da mala'ikunsa da Jibrila da Mikala, fa inna Allah aduwwul lil kafirin, Allah yana kin kafirai. Wannan ya gwada kin Jibril kafirci ne, kin Mikala kafirci ne, kin mala'iku kafirci ne. To insha Allah wannan ayar a nan za mu tsaya. Gobe in Allah ta'ala ya kai mu za mu tashi wa yadda qalatul mala'ikatu ya Maryamu, za mu dawo kuma kan zancen dai Maryamu, za a yi mata bishara da Isa. To yanzu kuma labarin Isa zai zo. Idan labarin sa ya zo, nasaran Najaran kun ji waye Isa, ba Allah ba ne. Kun ji waye Isa, ba ukun Allah ba ne. Kun ji waye Isa, ba dan Allah ba ne. Da yawansu sun musulunta da suka ji wannan. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.